Allah ya ce kuma ka tuna lokacin da Annabi Isa ɗan na Maryama alaihi salatu wassalam shi ma yake cewa ya bani Isra'ila, ya ce ya ku banu Isra'il, yanzu ai mun ji yadda Annabi Musa ya yi fama da mutanensa. Allah ya ce to ka tuna lokacin da Annabi Isa alaihi salatu wassalam shi ma ya ce ya bani Isra'il, ya ku banu Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, ku sani ni manzon Allah ne zuwa gare ku. Allah ya tada ni, ya aiko ni a matsayina na manzo zuwa gare ku na isar muku da shari'ar Allah. Musaddiqan lima baina yadayya, kuma ina mai gaskata dukkan abin da ya gabata gare ni, dukkan manzannin da suka zo kafina na gaskata su, dukkan littattafai da Allah ya saukar kafina na gaskata su, minat taurati na attaura, wa mubashiran bi rasulin, sannan ina mai muku bishara da wani manzo ya ati min ba'di da zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, sunansa Ahmad. Wa kenan? Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ce ka tuna ka ambata mu al'ummarka lokacin da Annabi Isa ɗanna na Maryama ya ce ya bani Isra'il, ya ku banu Isra'ila, inni rasulullahi ilaikum, ni manzon Allah ne zuwa gare ku, musaddiqan lima baina yadayya min at-taurati, kuma ina mai gaskata duk abin da ya gabace ni na at-taura, wa mubashiran, kuma ni mai bishara ne bi rasulin da wani manzo ya ati min ba'di da zai zo a bayana, ismuhu Ahmad, sunan shi Ahmad. Yana daga cikin sunayen manzon Allah alaihi salatu wassalam. Ya sanar da su ko bai sanar da su ba? Ya sanar da su. Ya sanar da su. Ba manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba kawai, har sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam Allah ya bayyanar da sifofinsu a cikin Attaura da Linjila. Daga ina zai taso, daga ina zai yi hijira, ina zai je, a ina za a kafa daular, yaya za a yi da'awar, duka Allah ya sanar da su kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi yasa Allah yake cewa allazina atainahumul kitaba ya'rifunahu.
الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون.
Allah ya ce allazina atainahumul kitaba, Allah ya ce waɗanda muka ba su littafi kafin ka, Ahlul kitabi, ya'rifunahu, Allah ya ce sun san manzon Allah alaihi salatu wassalam, kama ya'rifuna abna'ahum, kamar yadda suka san ƴaƴan cikinsu. Allah ya ce wa inna fariqan minhum la yaktumuna al-haqqa wa hum ya'lamun, amma akwai wani yanki daga cikinsu da suke ɓoye gaskiya bayan sun san gaskiya ɗin. Sun sani, sun sani, suna da labarinsa, suna da labarinsa. Lokacin da wata rana Abu Talib ya yi tafiya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam zuwa Sham, wata tafiya da ya yi da waɗansu dattawan Ƙuraishawa, to tafiyar sai ta haɗa da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a lokacin yana yaro. Suna tafiya sai suka isa wata shema ta wani mai bautan nasara. Duk shekarun da suka ɗauka suna kai kawo a hanyar, bai taɓa waiwayawa ya kalle su ba balle ya musu magana. Za su zo su wuce, yana hidimar ibadarsa, suna hidimansu na kasuwancinsu. Wannan zuwa da aka zo da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai suka yi zango a kusa da inda bukkarsa take. Kawai sai ya fito daga cikin bukkan, ya shigo cikin wannan ayarin, yana leƙe-leƙe leƙe-leƙe, yana duddubawa, sai ya ga manzon Allah alaihi salatu wasalam. Sai ya zo ya riƙe hannunsa ya ce haza sayyidul alamina, haza rasulu rabbil alamina, ya ba'athuhu Allahu rahmatan lil alamin. Ya ce wannan shine shugaban talikai baki ɗaya, manzo ne na Allah ubangijin talikai baki ɗaya.
Kuma Allah zai tada shi ne rahama ga talikai baki ɗaya. Sun san shi ko ba san shi ba? Ya arifunahu kama ya arifuna abna'ahum. Allah ya ce sun san shi yadda suka san 'ya'yan cikinsu, sun san shi. Ƙin gaskiya ne da hasada da faɗa da gaskiya, da faɗa da gaskiya. Shi yasa waɗanda suka ɗan samu nagarta daga cikinsu, Allah yake ba da labarinsu a Suratul Ma'ida: wa idza sami'u ma unzila ila rasuli.
وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين.
Wa ma lana.
وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين.
Allah ya ce wa idza sami'u ma unzila ila rasuli, idan suka ji abin da aka saukar wa manzon Allah, me kenan? Alqur'ani. Allah ya ce tara a'yunahum tafidu min ad-dam. Allah ya ce sai kaga suna zubar da hawaye, mimma arafu min alhaq, saboda abin da suka sani na gaskiya. Yaquluna rabbana, suna cewa ya Ubangijinmu, amanna, mun yi imani, faktubna ma'a shahidin. Allah ka rubuta mu cikin waɗanda suka shaida wannan littafi saukakken littafi ne daga Allah. Allah ka rubuta mu cikin wadda suka shaida Annabi Muhammad Manzon Allah ne. Wa malana la nu'minu billahi, suka ce me ke gare mu ba za mu yi imani da Allah ba? Wa ma ja'ana min alhaqi, me zai hana ba za mu yi imani da wannan al'amari da ya zo mana na gaskiya ba? Wa natma'u an yudkilana rabbuna ma alqawmis salihin. Sannan muna fata, muna kwaɗayin Ubangijinmu ya shigar da mu cikin bayinsa salihai. Sun sani ko ba sani ba? Sun sani. Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya sanar da su sifofinsu, sifofin shi yana nan a cikin Attaura, yana nan a cikin Linjila. An yi bayani daki-daki game da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine a wani waje yake cewa allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi.
الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يؤمن بالله، الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يؤمن بالله وكلماته، الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة، الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل يأمرهم بالمعروف وينهاهم عن المنكر ويحل لهم الطيبات ويحرم عليهم الخبائث ويضع عنهم إصرهم والأغلال التي كانت عليهم.
Alladhi yajidunahu maktuban.
فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون.
Allahu akbar. Allazina yattabi'una ar-rasulan nabiyyal ummi. Allah ya ce su ne waɗanda suke bin manzon nan, annabin nan, ummiyin nan, Annabi Muhammad. Allazi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil, wadda sun same shi rubuce dalla dalla a hannunsu a cikin Attaura da Linjila. Ya amurhum bil ma'ruf, yana umurtansu da alkhairi, wa yanhahum anil munkar, yana hana su munanan ayyuka, wa yuhillu lahum at-tayyibat, yana halatta musu dukkan dangin daɗaɗan abin da za su ci tsarkakakke wadda ba zai cutar da su ba.
Wa yuharrimu alaihimul khaba'is, yana haramta musu haramtattun ababen da za su cutar da su wadda Allah ya hana.